محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Al'imama fil Qur'an. Wato da Hausa mukan ce imamanci ko jagoranci ko shugabanci a cikin Alkur'ani. Kuma yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin na ke gabatar muku da wannan shirin. Sai kuma malamin namu wanda ya kasance shi ke mana bahasi ko yake mana bayani a cikin wannan shiri namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Malam, barka da zuwa.
Barka, hayyakum.
To insha Allah. To Allah shiga wata malam, ya kasance bayan bayanan da kuka yi mana, ya kasance kusan akwai wata tambaya wanda lallai akwai buƙatuwar a yi muku ita, wanda zai kasance insha Allah bayanan ku zai sa masu kallon mu ya kasance sun gamsu daga sauran tambayoyin da ya kasance yake wuraren su ko yake tare da su. To shi duk bayan wa'annan bayanan wannan hadisi da aka yi, musamman kuma irin wa'annan littattafa, wato littattafai da dama wanda ya kasance manya-manyan littattafai ne na malamai, malaman kuma malamai manyan malamai na Ahlus Sunna, wanda wayansu ma shekara 1000 suka gabata, wayansu shekaru ɗaruruwa da suka wuce suka gabata, kuma duk sun yi bayanin wannan hadisi. To tambaya nan, shin akwai malaman da suka yi ishara ga wannan hadisin, ma'ana cewa dukkanin duniyar musulmi ne ya kasance suka san wannan hadisin, ba wai kawai ɓangare ɗaya ne na masabin gidan iyalan gidan manzon Allah ba, ko mu ce wato yan uwanmu Ahlus Sunna ba, wato ya kasance dukkanin duniyar musulmai ne ya kasance wannan hadisin ya zo ta kowane ɓare a wurinsu? To na farko kenan. To idan haka ne cewa wannan hadisin ya kasance cewa duk a duniyar musulmai ne wannan hadisin ya zama ma'aruf kuma ya zo ko ta kowane ɓare, to me yasa ko me ya hana cewa shi wannan hadisin su sauran malamai ba sa yin ma 'yan uwa musulmi bayanin wannan hadisin, ma'ana mahimmancinsa da kuma haɗarin da ke cikin rashin riko da shi wannan hadisi ɗin, tun daga irin bayanan da manzon Allah ya yi da shi ya yi gare shi cewa in aka yi riko da wannan hadisi zai kasance cewa al'umma ba za ta ɓace ba, wanda ya kasance wannan saboda matsayi da girma da daraja wannan hadisi ya kasance cewa manzo ya gwama Alkur'ani da iyalan gidansa ne. To kaga ko lallai wannan ba ƙaramin abu ne mai mahimmanci ba. To Allah shiga bata malam, komai za ku iya ce mana dangane da haka?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yanwa musulmai maza da mata, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mala Bas, kamar da kai tambaya, idan baka manta ba wancan sati a ƙarshen zancen da muka yi saboda ƙarancin lokaci.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Mun niyya da za mu ƙididda littattafai na manyan malumma a duniyar musulunci guda 100 da suka tabbatar da wannan hadisi.
Kwarai da gaske, haka ne.
Saboda tambaya da ake yi da mutane, wayansu ɗewa daga cikin mutane su yi mamaki cewa manzon Allah Ya ce mu ya fada cewa ya bar muna khalifofi guda biyu, littafin Allah da alayensa.
Na'am, ƙwarai da gaske. Alayensa, haka ne.
Sannan a can aka yi da al'umma bayani cewa manzon Allah bai bar khalifa ba. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, yani su yi shawara tsakaninsu su fidda khalifa. A yau abinda muke son mu tabbatar da al'umma cewa za su sha mamaki da za mu kawo masadarai yau kuma kare a bisa abinda muka wancan sati Ahsan.
Akan satin da ya gabata.
Zance da za mu yi kenan, za mu kawo masdarai da suka tabbatar da wannan hadisi. Bayan haka, babu shakka idan muka zo cikin makarantar nan na Ahlus Sunna, yani wanda suke ba Shi'a ba, ita makaranta ta Ahlus Sunna babu shakka ta rabu zuwa kashi daban-daban.
na'am na'am
Babu shakka akwai sufiya da yake su ne mafi yawa a cikin makarantar nan na Ahlus Sunna. Sa'an nan akwai salafiya. Salafiya su ake gani su ne mai almajiran Ibn Taimiyya.
Haka.
Wabittali Ibn Taimiyya kuma shi almajiri ne na gidan mai Banu Umayya, saboda Ibn Taimiyya shine gwarzo da yake kare gidan Umayya, Bani Umayya.
Kare gidan Na'am, haka ne.
Shine gwarzo da ya mai dukkan kurakurai da suka yi da ba su kula da wasilcin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, shine gwarzon malami da ya zo mai ya kare wayannan ababen da suka yi. Akan haka, bayan mun yi zance kan zancen da malumma suka yi duka dai a makarantar nan na Ahlus Sunna, za mu zo mu yi dan io kaɗan a cikin mai makarantar nan na salafiyawa, yani makarantar da ake mata suna da wannan zamani Wahabiyawa.
Wahabiyawa, na'am.
Saboda kaga Ibn Taimiyya abin da ya yi ya sa malumma an kisa har ya kai irin mutuwan da ya yi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Bayan haka mun ya mu ce kamar manhaji da ya kawo Ibn Taimiyya da hanyar da ya kawo kusan ya mutu, shi Muhammad bin Abdul Wahab shi ya zo mai ya rayar da wannan manhaji, hanya.
Ya rayar da wannan Haka ne ƙwarai.
Akan haka sai aka sa musu suna mai Wahabiyawa.
Wahabiyawa, na'am.
In ba haka ba su Wahabiyawa ne kuma Taimiyawa ne.
Haka ne ƙwarai.
Ba da batawan lokaci ba, masdari da za mu yi zance a kansa yau, wancan sati da yake ba mu yi zance a kansa ba, shine Al-Bahrul Muhit fi Tafsir na Gharnati al-Andalusi. Cikin mukaddiman wannan tafsiri a wannan bugu na Darul Fikir, juzi'i na farko, shafi na 24, yake cewa wa ruya anhu sallallahu alaihi wa alihi annahu qala, taɓan shi bai cewa wa alihi, wannan muke cewa wa saboda shi bale, annahu qala fi akhir khutbatin khatabaha wa huwa marid. Wannan abin da Qarnati zai ishara zuwa gare shi abu ne mai matukan hatari ƙwarai. Ya ce ƙarshen hutuban da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi alhali yana cikin mai ciwo, ya ce ayyuhan nasu inni tarikun fikum athqalain, ya ku mutane, ni zan bar muku mai nauyaya guda biyu.
Guda biyu, na'am.
Ya yi zance cewa idan kuka bi wannan, innahu lan ta'ma absarukum walan tadilla qulubukum walan tazilla aqdamukum walan taqsara aydiyakum, kitab Allah sababun bainakum wa bainahu. Yayi zance ya ce idan Mike ya ce wannan nauya biyu da zan bar muku, wato idan kuka bi su ba za ku makanta ba, kafafuwanku ba za ta zame ba gabar mai tafarki madaidaici.
Tafarki, na'am.
Hal ya kai inda yake cewa wa ahlu baiti wa itrati, yani da alayena da mazowa gidana. Wa huwa thiqlul akhar, yani alayena, ahlul bait su ne nauyi mai banda Qur'ani kuma bayan Qur'ani.
Bayan Qur'ani, na'am.
Sai ma'aiki ya ce fala tasubbuhum fatahliku, kada ku zage su, albashin ku hallaka.
Kwarai da gaske.
Abin da ke mai yake kiran mutum ya yi tunani cikin wannan abin da Karnati ya ce, wo ƙarshen hutuban da ma'aiki ya yi yana cikin mai rashin lahiya.
A lokacin yana rashin lafiya. Haka ne.
Wato har ƙarshen rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yi ma al'umma wasilci da alayensa.
Na'am. Na'am. Alaihi wasallam. Wasaci, haka ne ƙwarai.
Ya ce kada ku zage su, albashin ku hallaka.
Na'am.
To insha Allah da munasaban shahada Imamu Ali za mu kawo suwa suka zage alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bar suka sannanta zagin alayen Annabi.
Na'am. Allahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Shin wayannan mutanen hallakakku ne ko ba hallakakku ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Idan kuma wannan hadisi ya tabbata, babu shakka wayannan mutanen hallakakku ne.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuma sun zama hallakakku, me yasa mutum zaka zamna kana ce musu radiyallahu anhum?
Ga shi alhali hadisi ya bayyana ƙarara.
Karara, kada ku zage su, albashin ku hallaka.
Na'am.
Wannan masdari na farko kenan.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Har wa yau cikin tafsir Bahrul Muhit, juzi'i na ƙarshe, juzi'i na 10, a cikin tafsirin Suratul Rahman da yake yi, inda yake cewa sanafrugu lakum ayyuha thaqalan.
Na'am. Na 10 kenan. Na'am.
Da ya zo wannan bayani a nan bil munasaba yake bayani me yasa aka ce ma aljannai da mutane thaqalan.
Na'am.
Shi da wannan munasaba ya kawo saboda ya ce saboda girman sha'aninsu. A nan ya ce yake cewa fil hadith inni tarikum fikum thaqalain kitaballahi wa itrati.
Na'am.
Kaga wannan hadisi abu ne da yake mashhuri, ya zamana hatta innan mufassiri ma yake neman ya kawo istishhadi da wani abu, wannan hadisi yake kawowa.
Mashhuri ƙwarai da gaske. Na'am. Da wani, haka ne ƙwarai da gaske.
Saboda kanancin lokaci, hatta ma muka koma cikin littafin malumman lugha da suka zo bayanin kalmata atara, sun kawo wannan hadisi.
Na'am. Mun kawo wannan hadisi ƙwarai da gaske.
Bayan haka har idan muka koma cikin tafsir al-basit lil wahidi, mujalladi na 21, shi ma da ya zo ya yi wannan bayani, ina je a cikin Suratul Rahman a shafi na, na'am, a shafi na 167,
Na'am. Na'am. Na'am.
ya ce waliza samman nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai da wasallam wa ali bai da wa alihi wa itratahu athqalain فقال إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي.
Allahu alaihi. Wa ali, na'am, haka.
يتي لفضلهما وشرفهما. النبي يا أمبتشي لتافن الله da alayensa thaqalain, yani ababai masu girma masu nauyi, ya ce saboda falalansu da girmansu, sai sa annabi ya ce musu thaqalain.
Na'am. Na'am. Sakalai, na'am.
Wannan abin da ya danganci wannan tafsirai guda biyu kenan.
Na'am, haka ne.
Idan muka koma cikin Nailul Autar min Asrar Muntakal Akhbar lishaukani,
Na'am.
a mujalladi na biyu, Nailul Autar min Asrar Muntakal Akhbar lishaukani, mujalladi na biyu, shafi na 122, wannan bugu Maktabatul Asriya Beirut,
Na'am. Shafi na ɗari da, na'am.
da 22, na'am. Da yake bayanin a wannan babi babu ba abwabu sifati salat, yanda za mu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati.
Na'am.
Yace wa huwa hadith, nan yana bayanin yani sabanin malumma su wane ne ahlul bait.
Na'am. Na'am, haka ne.
Wani suka ce ahlul bait mata annabi, wani suka ce ahlul bait al'umma annabi.
Mata annabi na. Annabi, na'am.
To shine ya zo nan yake bayani, yake cewa a cikin hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati. Yace ni zan bar muku me ababa idan kuka yi riko da shi ko wani abu, idan kuka yi riko da wannan abin to ba za ku bata ba bayana, littafin Allah da alayena ya zo wa gidana.
Na'am. Da alayen.
Ya ce wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, yana cikin Sahih Muslim. Kaga har yanzu ba mu zo da Sahih Muslim ba, sai har sita kawai, ina ji Tirmizi muka zo da shi.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske, haka ne. Haka ne ƙwarai.
To nan yayi bayanin wannan hadisi shine me yake kore bayanin da ke cewa alayen annabi su ne al'umma annabi.
Su ne al'umma, na'am.
Ya ce ya zai yi haka?
Ya zai yi haka ƙwarai.
Al'umma annabi da annabi ya hore su su yi riko da littafin Allah kuma su ne da alayensa kuma su ne alayen annabin, ai wannan bai zai yi ba.
Su yi riko da ina ba zai yi ba. Ƙwarai da gaske.
Bayan haka wannan ya yi ishara zuwa ga wannan hadisi Shine Samuhudi cikin littafinsa Khulasatul Alwafa bi Akhbari Darul Mustafa a shafi 133. Na ce a wannan babi da yake bayanin ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yani wanne ya shigo Madina mai ya kamata ya fara yi, ya ce wa yustahabbu an yatasaddaq fiha bima amlaka, yani in ya shigo Madina bima amkanahu, yani yayi sadaka a cikin Madina da abinda Allah ya sare masa.
Sare masa, na'am.
Wa yukhassu aqaribahu bi mazid, yani wannan sadakan da zai cikin Madina, yani ya keɓance makusanta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kari. Masalan in zai ba kowa masalan dala 50 ne, to su ya ba su 150.
Na'am, haka.
Saboda me yasa ya ce li hadithi Muslim? Saboda hadisi Muslim da Nabi ke cewa udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah ami a cikin alaye na, shine inni tarikum fikum thaqalain.
Haka ne.
Bayan haka muka koma cikin Ibn Khaldun. Malam Abbas, wani ishara da za mu yi, so diwa malumma in suka zo bayanin hajji na ƙarshe na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hajjatul wada, idan suka zo kwana na 18 a cikin watan nan na Zulhijja, yani rana na Ghadir Khum kenan. A wannan munasaba suna bayanin me? Hadithi thaqalai, inna Annabi ya tara al'umma ya musu wasilci da littafin Allah da alayensa.
Al'umma, haka. Alayensa, haka ne.
Ibn Khaldun a cikin littafinsa Tarihi Ibn Khaldun, wannan bugu na Darul Fikir, mujalladi na 2, a wannan unwani, shafi na 479, ya ce hajjatul wada. ثم خرج النبي صلى الله عليه وآله إلى حجة الوداع في 5 ليال بقين من ذي القعدة. Yayi bayani randa Annabi ya fita, ya zo bayanin abin da ya kasance a cikin wannan munasaban fitan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasilci da Annabi ya yi. Amma Ibn Khaldun bai kawo batun hadisi sakalain ba.
Na'am, haka ne.
Da munasaban yawmul Ghadir bai zancensa ba.
Yawmul Ghadir. Haka ne.
Shi wannan suka yi tahqiqin wannan littafi, يعني ضبط المتن ووضع الحواشي والفهارس الأستاذ خليل شهادة، مراجعة الدكتور سهيل السكار. Su wayannan mutanen su suka yi tahqiqin wannan littafi.
Na'am, to Allah shiga wata ko zaka ƙara nuna littafin?
Eh, wannan Tarihi Ibn al-Khaldun. Bale da suka ga cewa a'a, ya Ibn Khaldun, tun da dai ka zo hajjatul wada na ma'aiki, kai zance irin wasilci da ma'aiki ya me yasa ba kai batun Gadir ba?
Wasilcin da ma'aiki, Gadir ba, na'am, tunda dai abu ne wanda duk duniya
Hasan, saboda taron da aka yi, manyan taro da aka yi a hajjin ma'aiki taro guda biyu ne, ranar Arfa da yawmul Ghadir.
Yawmul Gadir, na'am.
Saboda rana ta Gadir da ma'aiki ya saya a wannan bagire Ghadir Khum, sai ya ce ayye kuwa wanda suka yi gaba su dawo, Wanda suke baya a jira su su zo, saboda me zai wasilci mai matukan hatari.
Dawo. Kwarai da gaske. Kaga ku lallai wannan abu ne mai muhimmanci, har waɗanda suka tafi aka ce a dawo da su Bayan an riga an gama aikin hajji.
Aka ce a dawo. Bayan an riga an gama aikin hajji.
Kuma wanda ba su iso ba su ma Jira su.
Aka ce a jira su.
Haka lallai abu ne mai muhimmanci.
Ka'in da na'in kowa ya taro, manzon Allah ya wannan wasilci. Sai sa a cikin hashiya shi wannan muhaqqiqi ya ce lam yadhkur huna hadith al-Ghadir. Ya ce Ibn Khaldun bai zance kan hadith al-Ghadir ba, bai ambata hadith al-Ghadir ba.
Bai zance.
Wa qad ajma al-mu'arrikhuna wa arbab at-tafsir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi lamma raja'a min hajjati al-wada' ila al-Madina نزل عليه جبرائيل بقوله تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Yace bayan an sauka, manzon Allah zai koma.
Ya ce dukkan, Ibn Khaldun yake cewa dukkan malumman tarihi da mazowa tafsiri sun yi ittifaki cewa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kare haji, hajjatul wada, zai koma Madina, Jibril ya sauko da wannan aya: ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. A munasabar Ghadir, in Allah so ya da za mu yi bayani.
Haka ne.
Wannan aya ta sauko ne akan Amirul Mu'minin. Mu nan Shi'a muke cewa wannan aya ta sauko ne take ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ka ayyana ma mutane khalifanka, ka'in da na'in su san wan shine khalifa bayanka, ka isar da abin da Allah ya saukar maka. Idan baka isar da wannan abin ba, to baka isar da manzancin ma'aiki ba.
Sallallahu alaihi.
Malam, abin ban haushi, wani lokaci ka samu wani malaman tafsiri su ce wai an ce ma annabi ya gwada da mutane halali da haramu, yani naman da za ci da naman da ba ci. Malam, wannan zai sa Allah ya ce ma annabi idan baka yi wannan aiki ba, baka isar da manzanci ba? Shekara 23 fa annabi na isar da manzanci.
Ƙwarai da gaske.
Ba san halali nama da menene ba.
Tun wancan lokacin.
Tun wancan lokacin.
Sai a 'yan watannin ƙarshe na rayuwarsa.
Yani wannan lamari ne mai hatari da ya zama na in annabi bai isar da wannan lamari ba, kwatankwance kamar bai isar da manzanci ba. Me yafi me mutum za ka yi tafiya, ka ajiye me wannan zai zamna mai gurabunka.
Wato
Khalifa. Shi ya fi hatari.
Ƙwarai da gaske.
Sabili da in ka je in baka ajiye wani ba, rikici zai faru.
Ƙwarai da gaske.
Su da suka ce annabi ajiye wani gurabunsa ba, rikici bai faru ba?
Ƙwarai ya
Har wa yau muna yau, har yau rikicin da musulmai suke ciki albashin wannan abin da ya faru ne a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne, ƙwarai. Sanadiyar wancan shine har zuwa yau matsalar da ake ciki.
Sanadiyar wannan lamarin ne. Har yau. Matsalan da ake ciki.
Ƙwarai da gaske.
Akan haka nan wannan malamin ya ce Ibn Khaldun bai wannan ishara ba. Shi wannan malamin yake cewa amaratin nabiyya, ita wannan aya ta hori ma'aiki ya sanya Amirul Muminin amiran wa khalifatan lil muslimin. Saboda kanancin lokaci, ya kawo bayanin wannan lamari da manzon Allah ya da mutane kaza, cewa Ubangijin Allah ya bani labari ko an bani labari cewa tafiya ya kai kaza kaza, zan bar muku ababa guda biyu.
Haka ne, ƙwarai.
A nan a shafi na 181 a cikin hashiya, ma'aiki yake cewa, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce zan bar muku mai ababa guda biyu.
Guda biyu, na'am.
Amma bayana ku yi hankali ya za ku kula da wayannan ababa. Kaifa takhlufuni fi thaqalain? Fanada munadi, sai me yi kuwa yayi kuwa, wa ma thaqalani ya Rasulullah? Shi ma ake sallallahu alaihi ya ce qala athiqlu al-akbar kitabullah wal akhar al-asghar itrati. Na waya guda biyu, mai girma shine littafin Allah, ƙarami shine mai alaye.
Na'am.
Kaga wannan abin da Ibn Khaldun ya yi da yake so, za ka ga malumma in suka zo bayanin Hajjatul Wada suna kawo hadithin thaqalain, amma shi bai kawo hadisin thaqalain ba.
Shi bai kawo ba, ƙwarai da gaske.
Wannan zance da in ke yi, wani ya ce menene dalilin ka? Wannan littafi Siratul Halabiyya. Siratul Halabiyya fi Siratul Amin al-Ma'mun. Wannan malamin Al'allama Abil Faraj Nuruddin Ali bin Ibrahim bin Ahmad, da ya zo bayanin Hajjatul Wada, gashi nan Hajjatul Wada da ya zo bayaninsa, a cikin bayanan da yake yi yake cewa lokacin da annabi ya kai wani bagire, walamma wasala sallallahu alaihi wa alihi ila mahallin baina Makkata wal Madina yuqalu lahu Ghadir Khum. A yayin da ma'aiki ya isa wani bagire tsakanin Makka da Madina da ake ambaton wannan bagire da Ghadir Khum, a nan ya kawo mai hadisi thaqalai. Shi wannan malami fi Siratul Halabiyya yake cewa yayi bayani yanda annabi yake ce ma al'umma fa Yake sawatar da su fa ku riki wannan ababa guda biyu ba.
Na'am. Guda biyu, na'am.
Har ya kai ke cewa in annabi ya kwadaita musu riko da mai littafin Allah wa wassa bi ahli baiti, ya wasilci da alayensa.
Allah. Na'am. Da alayensa, na'am.
Ai faqala inni tarikum fikum athqalain kitab Allah wa itrati ahli baiti. Annabi ya ce me? Ni zan bar muku mai nauya guda biyu, littafin Allah da alayena.
Na baya biyu, na'am. Na'am.
وقال في حق علي كرم الله وجهه لما كرر عليه ألست أولى بكم من أنفسكم ثلاثا. يزوينا مغانا مي من كنت مولاه فهذا علي مولاه. Saboda kanancin lokaci yanzu batun hadisi thaqalain muke.
Na'am. Na'am.
Kaga cikin munasaban hajjatul wada ne mai siratul halabiyya ma ya kawo hadisi thaqalain, ya kawo hadisi thaqalain.
Haka ne. Siratul Halabi lallai shi ma ya kawo hadisi sakalin ƙwarai da gaske, haka ne.
Bayan haka in muka zo cikin Faidul Qadir lilmanawi, Faidul Qadir sharhu Jami'u Saghir min ahadith al-Bashir an-Nadhir, mujalladi na 3.
Na'am.
A cikin mujalladi na 3 shafi na 19 da 20, wannan bayani da za mu yi, wannan bugu Darul Kutub al-Ilmiya,
Na'am. Na'am.
yake cewa shi nan wannan siga ya kawo inni tarikun fikum khalifatain,
Na'am.
hadisi na 2631.
Na'am. Na'am.
Inni tarikun fikum khalifatain kitabullahi hablum mamdudun ma bayna as-sama'i wal ard wa itrati ahlu baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
Na'am.
Da ya zo cikin sharhi yake cewa inni tarikun fikum ba'da wafati,
Na'am. Wato a sharhin yake wannan bayani kenan.
ake wannan bayani bayan me mutuwa na zan bar muku khalifofi guda biyu.
Na'am. Na'am.
Malam Abbas, abin mamaki kamar su Manawi sun karanta wannan, amma la'alla za ka same suna cewa annabi bai bar khalifa ba.
Na'am.
Gashi karara annabi ya ce na zan bar muku me khalifofi guda biyu,
Bayan wafatinsa.
kai kuma ka ce ba da wafati.
Eh.
To me kuke so bayan haka? A zo a ce wo ba nasi, annabi bai nasi cewa wannan shine annabi ya ce Qur'ani da alaye na su ne khalifofi na bayana.
Da alayensa, Na'am, ƙwarai da gaske.
To akwai batun wani shura, akwai batun kaga wannan hadisi da yake baya a raunanar da wannan hadisi.
Lallai ina na'am.
To me za a yi? Ta'awili za a yi.
Tawilinsa.
Saboda shi a nan muke kira masu kallon mu su yi la'akari da makarantar Ibn Taymiyyah, suna da manhaji guda biyu ko usulubi guda biyu.
Na'am. Na'am.
Dukkan maganan da ake zance da ake kan falalan Ahlul Bait, idan suka ga akwai yanda za su yi su raunanar da wannan falala, sai su raunanar da shi.
Na'am.
In suka ga hadisin ba yiwa bayan da za a yi, shi sa a yi tawili.
Eh, ba yadda za a yi. Na'am. Na'am. Haka ne. Kai.
In ba kamalan tsakaninka da Allah wani irin tawili za ka yi? Annabi ya ce ya bar muna khalifofi guda biyu, sai a zo a cika majiyan musulmai a ce annabi bai bar khalifa ba.
Alhali shi kuma ga abin da annabi ya ce.
Ga abin da annabi ya ce, na bar muku khalifofi guda biyu, littafin Allah da alayena. Nan yake cewa shi Manawi da yake cewa wa itrati ahla baiti, itrati ahla baiti, yake cewa tafsilun ba da ijmal.
Na'am. Ahlul Baiti. Na'am.
Annabi wani ruwan ya ce wa itrati, nan ya ce wa itrati ahla baiti, ya ce wannan tafsili annabi ya yi bayan ya kulle itrati su wane ne, sai ce ahla baiti.
Na'am. Na'am. Aha, sai ce Ahlul Baiti. Na'am.
Ka ji Manawi me yake cewa, ya ce wahum ashabul kisa,
Na'am. Na'am.
wayannan Ahlul Bait su ne mai ashabul kisa.
Na'am. Su ne ashabul kisa. Na'am.
Shi annabi, ko da yake nan abin da yake nufi Ali, Fatima, Hassan da Hussein.
Na'am. Hassan da Hussein. Na'am.
A nan kake fahimta lokacin da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu inda yake cewa wo Fatima Ta kai martaba na kutubaniya a bayan ubanta.
Na'am. Kwarai da gaske.
Kuma kutubaniyar uzma.
Na'am.
Saboda wannan ne.
Na'am.
Mutanen da me aka haɗa su da Qur'ani, waye kai su mala?
Na. Ai ba wanda ya kai su.
Ba wanne ya kai su.
Kwarai da
Kowane falala za ka faɗi da wani da wani, ba wanne ya kai su.
Na'am.
Shine nan shi Manawi yake cewa, ya ce wahum ashabul kisa alladhina azhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Wannan Allah mai ya tafiyar da dauda ga buransu, ya sarkaka su kuwa sarkaka.
Ya tsarkake su. Na'am.
Ya ce waƙila, shi dai zabinsa kenan.
Na'am. Na'am.
Ya ƙila, an ce. Kuma malami ya ce maka waƙila, abin da yake nufi, kamar yadda malum suke bayani, cewa wannan zance raunannen zance ne.
Eh, haka ne.
Waƙila man harumata alaihim zakatu, su ne wannan mai zakka ta zama mai haramun gare su.
Na'am.
A ƙarshe yake bayani, yake cewa tambihun, farkarwa, shi Manawi. Qala Sharif: hadha al-khabar yufham وجود من يكون أهلا للتمسك به من أهل البيت والعترة الطاهرة في كل زمان إلى قيام الساعة. Yace ana fahimta a cikin wannan ruwaya cewa akwai ɗaya daga cikin Ahlul Bait wanne ke za a yi mai riko da shi a kowane zamani har zuwa ran tashin kiyama.
Na'am. Zamani. Na'am. Haka ne.
Saboda mai mu fahimci wannan hadisi, saboda Annabi ya ce ba za su rabu ba.
Na'am.
To a nan mu muke cewa wayannan a'imma shagabanni 12 nan, ɗayansu yana nan har wannan zamanin.
Na'am. Kwarai da gaske.
Saboda Annabi ya ce ba za su rabu ba.
Saboda ba za su rabu ba, haka ne.
Shi wannan malamin sunna shi ma bayaninsa kenan.
Kwarai da gaske.
Ya ce kamar annal kitaba kazalika, kamar yadda Qur'ani yake nan, ba Qur'ani to ya kamata akwai da wajibi ne akwai da cikin Ahlul Bait.
Haka. Kwarai da gaske.
Akan haka wannan malamin ke cewa falidhalika kanu amanan li ahli al-ard. Akan haka Ahlul Bait suka zama mai aminci ga mutane mai kasa.
Na'am.
Fa idza zahabu zahaba ahli al-ard. Idan aka rashi Ahlul Bait, to za rashi mutane.
Kwarai da gaske.
Yani aslan za a juya kasa, aslan za a yi tashin kiyama, aslan baya a yi rayuwa akan wannan ban kasa.
Haka. Kwarai.
Malam, wayannan mutane kaga masu da wani?
Ina, ba zai yiwu ba.
Wannan idan ba su ba rayuwa. Wannan malamin sunna ke wannan bayani cewa alayen Annabi aminci ne ga mutanen kasa.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Idan suka tahi, to shikenan, ba labari.
To shi kenan. Ba haka ne, ƙwarai da gaske. To Allah shiga wata malam, da yake lokacin namu na zuwa hutu ya karatu, insha Allah mun dawo za ku ci gaba.
To babu laifi.